Babu shakka alƙawuran da Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi wa al'ummar shi, idanuwa na ci gaba da shaidawa lokaci bayan lokaci sakamakon irin nagartaccen shugabanci da ke ɗamfare da ayyuka na ƙwarai. Kimanin shekaru 6 kenan Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi a cikin ofishi tare da gudanar da jagoranci na ƙwarai fiye da yadda al'umma ke tsammani. A shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da ayyuka daban-daban kimanin guda 144 domin ci gaba da ƙarfafar shirye-shirye da kuma manufofin gwamnatin shi da ta himmatu wajen inganta rayuwar al'umma ta hanyar tabbatar da wa'adin da ya yi wa al'ummar jihar ta Borno, musamman ma a lokacin yaƙin neman zaɓe. Waɗannan ayyuka dai sun shafi kimanin fannoni 13 da suka haɗa da fannin tsaro, wanda fannin tsaron ya kwashi ayyuka mabambanta kashi uku, da kuma fannin ilimi da ya kwashi kaso 17, kana fannin kiwon lafiya da ya kwashi mabambantan ayyuka kaso 16, kazalika fannin ayyuka da gidaje da ya kwashi kaso 18, fannin ƙarfafar bil'adama da ya kwashi kaso 7, kazalika fannin raya harkokin kiwon dabbobi da ya kwashi kaso 6, ga kuma fannin sufuri da makamashi da ya kwashi kaso 4, fannin ayyukan noma da ya kwashi kaso 18, kazalika fannin nagartaccen shugabanci da ya kwashi kaso 16, fannin raya birane da karkara da ya kwashi kaso 14, sake gine-ginen farfadowa daga tashe-tashen hankula da ya kwashi kaso 12, fannin samar da lantarki a birane da karkara da ya kwashi kaso 16, sai kuma fannin harkokin muhalli da ya kwashi kaso 7.
Massive operational assets.
Kadarorin aiki masu tarin yawa da aka bayar cikin karamci daga gwamna da ke aiki tuƙuru a wannan jiha, mai girma Farfesa Babagana Umara Zulum.
A cikin watan Mayun shekarar 2025, Farfesa Babagana Umara Zulum ya himmatu ne wajen kawo ƙarshen ta'addanci da kuma sake bunƙasa harkokin tsaro domin tabbatar da aminci da kuma zama cikin kyawun yanayi ga al'ummar jihar Borno, wato a shekara ta biyun karo na biyun ragamar gwamnatin shi, ta yadda ya ziyarci mabambantan rundunar sojin Najeriya da ke mabambantan yankuna a faɗin jihar domin sake nuna musu goyon baya da kuma ƙara musu himma cikin yaƙi da ta'addanci da suke ta ƙoƙari a faɗin jihar baki ɗaya.
If you look across Nigeria as a whole, regardless.
Idan ka duba Najeriya gaba ɗaya ba tare da la'akari da yankin da kake ba, za ka fahimci cewa mai girma gwamna ba kawai yana da jajircewa ba ne, amma yana da tsantsar jajircewar siyasa. Tun da shi kansa injiniya ne, yana son ganin talaka na amfana da harkar kiwon lafiya, ingantaccen ilimi, hanyoyi masu kyau, sufuri da kuma zirga-zirgar cikin birane. Duk waɗannan ababen da muke gani a aikace, ɗalibai za su iya zuwa makaranta cikin sauƙi, talakawa za su iya ziyartar 'yan uwa da abokai a faɗin jiha da wajenta. Waɗannan su ne daga cikin ainihin abubuwan da mai girma gwamna ya mayar da hankali a kai.
That His Excellency has looked at.
Tawagar ta ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum da ya jagoranta ragamar gwamnatin tashi ta samar da motoci masu ƙirar Toyota guda 299 na sintiri da kuma motocin Toyota masu ƙirar bus guda huɗu, ga kuma sabbin motoci masu ƙirar Hilux guda 70, wato Samsara, kana da kuma ababen hawa na Tacoma guda 108 wanda adadin yawansu a jimlance ya kama 481. Har ila yau ga kuma babura 600 ƙari ga motocin sintiri 1,400 wanda tun a baya aka miƙa ga rundunar domin yaƙi da ta'addanci da kuma murƙushe ta'addanci a faɗin jihar Borno baki ɗaya.
Under my watch, the Borno State government has maintained a very cordial relationship.
Ina so ku sani cewa gwamnatin jiha ta ci gaba da ƙulla kyakkyawar alaka da hukumomin tsaro. Mun fahimci cewa ba tare da tsaro ba, dawowar jihar daga halin matsin tsaro, talauci da koma baya ba zai haifar da sakamako da ake buƙata ba. Ta hanyar tallafawa jami'an tsaro, muna saka jari a cikin ƙarfi, kayan aiki, sauri da kuma iya mayar da martani cikin lokaci daga hukumomin tsaro kan ƙalubalen tsaro da muke fuskanta. Muna ci gaba da aiki tare da ku domin magance matsalolin tsaro da kuma gina kyakkyawar makoma mai cike da zaman lafiya da wadata ga jama'armu.
And to build a safer and more prosperous future for our people.
Haka zalika, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayar da gidaje guda 280 ga jami'an tsaro a curin gidaje na Kashim Shettima da na Mai Mala Buni da ke akan hanyar Kano. Sannan har ila yau ya kuma gina gidaje 40 a helkwatar 'yan sanda da ke Wulari a cikin birnin Maidugurin jihar Borno. Har ila yau Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da na'urori da wasu kayayyakin aiki ga rundunar soji da na 'yan sanda da ma na jami'an tsaro na farin kaya na DSS da na ƙato da gora da ma 'yan banga da dai sauransu.
Your Excellency, this gesture demonstrates
Mai girma, wannan karamcin naku na nuna irin jajircewarku wajen tallafa mana don kare rayuka da dukiyoyi da tabbatar da doka da oda a wannan jiha. Wannan kayan aiki da suka hada da motoci 110 da babura 500 babu shakka za su ƙarfafa mana aiki matuka, zai taimaka mana wajen yin gaggawar mayar da martani ga duk wani lamarin gaggawa a cikin jiha, zai rage mana lokacin amsa kiran gaggawa, haka kuma zai inganta yadda muke gudanar da sintiri a cikin al'ummomi.
Enable us to patrol our communities more efficiently.
Bisa ƙaddamar da salon rashin amfani da makami wajen magance ta'addanci, Farfesa Babagana Umara Zulum ya ɗauki nauyin horar da mafaɗa kimanin 990 wanda aka ba da horon a jihar Gombe ta gidauniyar nan ta Safe Corridor. Hakan ne ma ya kai ga haifar da a halin yanzu kimanin mafaɗan 300,000 da iyalansu sun miƙa wuya ga rundunar soji tare da kwance ɗamarar yaƙi da kuma komawa cikin al'umma bayan samun haske game da gudanar da kyakkyawar mu'amala a tare da wakilan al'umma. Domin sauya fuskar harkokin ilimi a jihar Borno kuwa, Farfesa Babagana Umara Zulum tun a karan farkon ragamar gwamnatin shi, wato shekarar 2019, ya himmatu ya kuma ba da ƙarfi wajen sauya fasalin ilimi a faɗin jihar ta Borno, wanda ya kasance shine babban abin da 'yan ta'addan Boko Haram suka kintata wajen ganin sun kawar da shi. Wanda a wannan fanni Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi abin ƙwarai ta hanyar sake nagartaccen gine-gine na karantu da ƙungiyar Boko Haram ta rushe domin ganin cewa harkar ilimi ta tsaya da ƙafarta. A shekara ta biyu ragamar gwamnatin shekaru na biyu, Farfesa Babagana Umara Zulum ya kafa wasu sabbin makarantu a faɗin jihar ta Borno, wanda bisa irin ƙoƙarin shi gwamna Babagana Umara Zulum ya gina makarantu masu yawa na zamani a faɗin jihar. Daga cikinsu akwai masu ajujuwa 60 da ajujuwa 50 da ma masu ajujuwa 40, har ma da masu ajujuwa 30 da kuma masu ajujuwa guda 20. Bincike ya tabbatar da cewa a karan nan gwamna Babagana Umara Zulum ya gina makarantu guda tara a mabambantan wurare da suka haɗa da sabuwar sakandaren Mafoni da ta tashan Bama da aka yi mata laƙabi da Kashim Shettima, ga kuma makarantar sakandaren Zannari Kaleri da ma Integrated Secondary a Mafa da ma sakandaren da ke cikin Magumeri, haɗi da na Kutu da na Gasi a Shani da na cikin garin Bayo da Kwaya Bura a ƙaramar hukumar Hawul. Sannan bincike ya nuna cewa an samu ƙarin ƙananan makarantun sakandare guda 13 da suka haɗa da na birnin Maiduguri, wato Mairi da ke cikin MMC, Tungushe, Dikwa, Gubio, Yarimari da Wadiya a Jere da kuma Girdan Adambuwa da Lawan Mustapha a Konduga, Bula Kutiki, Dusman, Miringa da kuma Kumshe a unguwar Lamisla da ke cikin birnin Maiduguri, wato MMC.
Education, he has touched on quite a number of issues.
Ilimi ya shafi fannoni da dama, yanayin koyarwa da malamai da kansu, shiga aikin koyarwa, ɗaukar malamai da naɗinsu, dubban malamai an ɗauke su domin wannan cibiyoyi da tsarin ilimi su samu malaman da za su koya kuma ɗalibai su samu ingantaccen yanayin koyo da koyarwa.
Can have the learning and teaching environment.
Har ila yau kuma ginin manyan makarantun Islamiyya na ci gaba da gudana a Gajiganna da Gubio da Marte da Bama da Chibok da kuma Gwoza da Kaga. A shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, bincike ya tabbatar da cewa Farfesa Babagana Umara Zulum ya gina ɗakunan gwaji na ilimin kimiyya guda 28 a faɗin jihar Borno. Sannan gwamnatin tashi ta ƙaddamar da sha'anin rashin amincewa da duk wani malamin da bai cancanta ba ta hanyar horar da malaman da kuma nusar da su harkokin ilimi domin ilmantar da masu tasowa a faɗin jihar ta Borno wajen ganin cewa an samu kyakkyawar makoma.
In terms of training,
Amfanin horas da malamai, ina ganin jihar Borno tana daga cikin kan gaba a duk faɗin ƙasar nan, saboda ban ga wata jiha da ta horas da malamai har zuwa wannan adadi ba. Borno na daga cikin jihohin da suka aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Dukkan malaman da suka halarci wannan horo
were automatically placed under the 70,000 minimum wage.
Ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum har ila yau ta kaddamar da hidimar shigar da yara makaranta, musamman ma waɗanda suka taso cikin ganin ƙalubalen rikice-rikice na tsawon lokaci.
Ta yadda har ya zamto an ba su inifom kyauta, an kuma ba da kekunan hawa ga waɗanda gidajen su ke nesa da makaranta domin ƙarfafar su da su yi karatu, ganin cewa sun zamo mutane na ƙwarai a nan gaba. Hakanan kuma ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta ba da zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 10 da miliyan 973 da dubu takwas da naira 19 da kwabo 20 a matsayin tallafin karatu, wato scholarship, ga kimanin ɗalibai 'yan asalin jihar da yawansu ya kai 29,325 da ke karatu a matakin digiri da ma gaba da digiri a ƙasashen waje da makarantar karatun shari'a ta Najeriya, tare da ƙarin wasu da ke karatu a fannin kimiyya da fasaha da lissafi, wato STEM, da ma na jami'ar tarayya kan ilimin kiwon lafiya ta Azare.
We aim to create a society where every individual
Manufarmu ita ce gina al'umma inda kowane ɗan ƙasa, ba tare da la'akari da asalinsa ko halin da yake ciki ba, zai samu dama iri ɗaya muddin yana da niyyar yin fice a fannin da ya zaɓa. Mun ƙudiri aniyar tallafawa irin waɗannan mutane domin su kai matakin da ya dace da cikakken ƙarfinsu.
At this juncture, I wish to congratulate you on your success.
As beneficiaries of this generous scholarship,
A matsayina na masu cin moriyar wannan kyautar karatu mai albarka, muna ɗaukar alkawarin cewa za mu kasance jakadu nagari na jihar Borno. Muna alkawarin amfani da ilimin da muka samu da ƙwarewar da muka koyo don mu dawo da alkhairi ga jiharmu, inda za mu fassara abubuwan da muka koya.
Upon graduation, inshallah.
Wanda tallafin karatun har ma ya shafi marayu da waɗanda ke karatu a kwalejin kiwon lafiya ta asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri. Lalle babu shakka a jihar Borno fannin ilimi na ci gaba da shaidawa da kyakkyawan sauyi ta hanyar samar da gine-ginen makarantu na zamani, shigar da yara makaranta, samar da abin da harkokin ilimi ke da buƙata, ba da tallafin karatu wato scholarship, horar da malaman makaranta.
Za mun aiki ba a karɓa ko sisi na ba. Na gode, Allah ya saka, Allah ya ɗaukaka.
Tuni dai fannin harkokin kiwon lafiya ya ci gaba da sauya zani a faɗin jihar Borno ta hanyar samar da kayayyakin aikin na kiwon lafiya, magunguna da kuma kulawa ga lafiyar al'ummar jihar. Bincike ya tabbatar da cewa a shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, Farfesa Babagana Umara Zulum ya gina asibitoci shida da gidajen likitocin kiwon lafiya da ma na jinya guda 29 a ƙananan hukumomi guda 11 a jihar ta Borno. Sannan kuma dukkanin cibiyoyin kiwon lafiya na faɗin jihar an samar masu da lantarki mai amfani da hasken rana, wato sola, domin tabbatar da cewa al'umma sun samu isuwa ga kulawa da lafiyarsu a kowane yanayi ba tare da barazana ba. Asibitin koyarwa na jami'ar jihar Borno ya kusa kammaluwa, yana kuma dab da buɗuwa ta yadda zai yi aiki babu ƙaƙƙautawa. Yayin da babban asibitin Abba Kyari da ke garin nan kuma aka kammala shi da ma na cikin Dambuwa da na Gajiram domin ci gaba da kulawa da lafiyar al'ummar jihar Borno. Hakanan kuma an makare cibiyoyin kiwon lafiya na jihar Borno da kayayyakin aiki da magunguna domin ganin cewa wargi bai samu wurin zama a fannin kulawa da lafiyar al'umma ba.
The commissioning of these state-of-the-art hospitals is a significant milestone.
Ƙaddamar da wannan asibiti na zamani wata babbar alama ce a ƙoƙarin da muke yi na farfaɗo da ɓangaren lafiya a jiharmu. Wannan yana nuni da jajircewarmu wajen samar da kiwon lafiya mai sauƙin samu, mai arha kuma mai inganci ga jama'armu. Babu shakka waɗannan asibitocin an tsara su tare da kayyade su da na'urorin zamani da kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya domin su cika buƙatun kiwon lafiya na wannan yanki mai yawan jama'a. Hakan zai rage yawan tura marasa lafiya zuwa babban birnin jihar ko wajen jihar. Kiwon lafiya na ɗaya daga cikin ginshiƙin tsare-tsaren ci gaban jihar Borno na shekaru 25 da kuma tsarin sauyi na shekara 10. Domin nuna wannan jajircewa, mun ware kashi 15% na kasafin kuɗin jihar ga ɓangaren lafiya bisa ga yarjejeniyar birnin tarayya na ware kuɗi domin kiwon lafiya da lafiyar jama'a.
Providing to prioritize health and well-being of our people.
Bisa irin ƙoƙarin tabbatar da cika alƙawuran da gwamna Babagana Umara Zulum ya yi wa al'ummar shi lokacin yaƙin neman zaɓe, Farfesa Babagana Umara Zulum ya gina kwalejin ilimin jinya a ƙaramar hukumar Gwoza da Monguno da kuma asibitin haƙori da ido a ƙaramar hukumar Monguno da Biu. Manyan asibitoci na Biu da na Monguno da na Gwoza an inganta su zuwa asibitocin ƙwararru, yayin da manyan asibitoci na Uba da Gubio da na Magumeri da na Mafa ke kan hanya.
Baba Umara Zulum, na yi mara godiya sosai saboda na zo operation, kuɗin magani kusan a cikin kashi uku, kusan kashi biyu wannan kusan duk kyauta ne. Na biyu operation ma gashi kyauta ne. To ina mara godiya, Ubangiji Allah ya ba da nisan kwana.
Da alhamdulillah, gwamna dawa da hisab
Ba zan iya irga irin goyon bayan da Gwamna Zulum ya bayar da kuma tsare-tsaren da ya aiwatar waɗanda suka inganta lafiyar mu
kozina ma fandi wure ne. Kuru kuma rawo cidajin ma da zaman de gade awo gwamna gonye sidina hunno kuma rawo da sidin kara.
Gwamna Babagana Umara Zulum har ila yau ya samar da injinan kiwon lafiya na zamani domin ɗaukewa al'ummar shi jigilar zuwa birnin Maiduguri kafin su samu isuwa ga kulawa da duba lafiyarsu. Ya kuma shimfiɗa tubalin ginin babban asibitin ƙashi na Azare wanda yake na dindindin ne a matakin na ƙasa. Samar da wadatattun tituna da hanyoyin wucewar ruwa da kuma kulawa da faɗaɗa birni domin kaiwa ga ci gaba tare da sauƙaƙe sufuri da kayayyakin amfanin rayuwa da kuma hada-hada a birane da ƙauyuka na daga cikin manufofin gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum. Samar da ababen da rayuwar al'umma ke da buƙata irin su titunan zirga-zirga da hada-hada abu ne wanda yake a bayyane cikin ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum, duba da yadda ragamar gwamnatin ke ci gaba da kafawa da kuma lailaye tituna a birane da ƙauyuka ta yadda ake faɗaɗa waɗanda suka kasance suna nan tun asali da kuma samar da wasu na daban. Tuni dai aka kammala aikin ginin babbar hanyar sama, wato flyover ta West End da ke cikin birnin Maiduguri, bisa ƙoƙarin kawo ƙarshen cunkoson ababen hawa, sannan kuma hanyar samar ta zama wata kafa ta sake haskaka gari da yi masa ado. Har ila yau ga kuma babbar hanyar sama ta Post Office da ita ma tuni aka zuba tubalin gininta, wanda a halin yanzu aiki na ci gaba da gudana, wacce ita ce ta kasance ta huɗu a cikin birnin Maiduguri, jihar Borno. Kazalika aikin babbar gadar hanyar wucewar ruwa ta biyu na Mashidmami. Haka nan ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta ƙaddamar da curan gidaje 72 da tsayayyun gini 12 mai ɗauke da ɗakunan kwana guda uku kowane ɗaya a curin gidaje na metro da ke cikin birnin Maiduguri a kusa da kwalejin kimiyya ta Ramat, wanda aka yi musu laƙabi da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, da kuma curin gidaje 500 na kan hanyar Kano da aka yi masu laƙabi da Mai Mala Buni. Kazalika ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta ƙaddamar da faɗaɗa titin Sandakura ta yadda aka mai da titin hannu biyu tun daga shataletalen kasuwar Litinin zuwa Budum ta haɗe da titin Sakashin. Babu shakka dai tituna da kuma hanyoyin wucewar ruwa da ke kan gudana a cikin birnin Maiduguri da ma waɗanda aka kammala idanuwa na ci gaba da shaidawa.
Anguwan Federal High Court, Babagana Umara Zulum ya yi mana, mun ji daɗinsa. Barawar haka idan mutum ya zo baka isa ka shiga ba, ba da mota ba ko da kafa ba za ka iya ka sa takalmin ma ka zo anguwanka ba. Amma yau da gobe Allah da ikonsa gashi ya yi mana hanya, alhamdulillah, mun gode masa.
Ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da manya-manyan kayayyakin aiki irin su Volvo truck da manyan motoci kimanin guda 500 domin ci gaba da hidimar gine-gine a faɗin jihar ta Borno domin kai ga isa shirin gwamna Babagana Umara Zulum na ci gaba da sauya fasalin jihar. Kana ragamar gwamnatin ta samar da ƙarin manyan motoci masu ƙirar hoho guda 35 da wili da sauran wasu kayayyakin aiki na musamman ga wajen da aiki ke ci gaba da gudana a wato Kwari da ke Fulka.
Congratulations.
Bunƙasa harkokin dogaro da kai da kuma tsayawa da ƙafafuwa ta hanyar juya biyar ta zama goma na daga cikin sha'anin da ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta saka a gaba, ta yadda zai zamo tattalin arzikin al'umma ya bunƙasa tare da kashe kwarkwatar aljihu ta magance ƙarfan fana ga al'ummar jihar ta Borno. Domin kai gaci a wannan fannin, a cikin shekaru 6 gwamna Babagana Umara Zulum ya samar da manya-manyan cibiyoyin koyar da sana'o'i a ƙaramar hukumar Shani da ƙaramar hukumar Biu da Mafa da kuma Magumeri. Cibiyoyin koyon sana'o'in da aka gina su domin horar da matasa wajen yaƙi da zaman kashe wando da kuma inganta harkokin tattalin arzikin tsakankanin al'umma da inganta kyawun yanayi da kuma ƙoƙarin magance dabar siyasa ga matasa. Manyan cibiyoyin koyar da sana'o'i guda huɗu, wacce kowace ɗaya na ɗauke da kalan sana'o'i daban-daban guda 14 da suka haɗa da sana'ar walda, koyon haɗa sola, kafinta, kayan kwalliya, koyon ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma yadda ake gyara na'urar idan ta ɓaci, ilimin gyaran salula da dai sauransu.
Shi sana'a ko kana zaune a cikin gida za ka yi shi kuma ya fita kuma ka siyar.
Hakanan kuma ragamar gwamnatin ta Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da cibiyoyin na'ura mai ƙwaƙwalwa guda bakwai ƙananan hukumomi da suka haɗa da Monguno, Bayo, Gubio, Magumeri, Mafa, Konduga da kuma Bama, ta yadda kowace ɗaya aka makare ta da kayayyakin aiki da na'urori masu ƙwaƙwalwa guda 100 domin nusar da matasa ilimin na'ura wajen ganin an tafi a zamanance kamar yadda gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ke da buri a cikin al'ummarta.
Bincike ya tabbatar da cewa a shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu aka yaye kimanin ɗalibai 150 kuma samar masu da kayayyakin sana'o'i da za su fara domin dogaro da kai a halin tafiyantar da rayuwa tare da kuma ba su tallafin farin kuɗi.
The safety and well-being of our Tsangaya learners.
Dangane da tsaron 'yan makarantar tsangaya, na tsaya tsayin daka kan cewa gwamnatin Borno ba za ta lamunci duk wani nau'i na cin zarafi ko tashin hankali, kama daga duka, fyaɗe ko kisa da ake yi wa almajirai ba. Kowanne ɗayanku, duk da bambancin asalinku, kuna da haƙƙin a girmama ku da mutunta ku.
It encompasses all children.
Bincike ya nuna cewa ofishin uwargidan gwamnan jihar Borno da kuma ma'aikatar harkokin mata sun gabatar da abubuwa na ci gaban iyaye mata da kuma masu buƙata ta musamman da 'ya'ya mata, abubuwan ci gaban da suka yi daidai da ajandan nan ta ruɓanya kyakkyawan fata, wacce uwargidan gwamna ta kasance zakakura ce a cikin tabbatar da wannan shiri a faɗin jihar Borno, wanda ta taka rawar gani matuƙa ta hanyar shirya mabambantan tarurruka na raya al'umma da kuma ƙarfafawa. Dr. Falmata Babagana Umara Zulum ta kasance mai himma da kuma muwazaba cikin dukkanin wata hidima da za ta kai ga amfanar zawarawa da kuma marasa ƙarfi a cikin al'umma, tare da bunƙasa harkokin ilimin 'ya'ya mata da kuma ba da tallafi na musamman ga raunana da rikice-rikice shafa a cikin al'umma ta mabambantan hanyoyin nan na gidauniyarta ta charity, ba da horo kan koyon sana'o'i da kuma jarin da zai yi sanadiyar hana zaman banza tare da kare masu mutunci.
The program is structured around four components.
Shirin nan yana da sassa guda huɗu, kuma kowanne an tsara shi ne domin ƙarfafa mata da matasa wajen cimma wadatar abinci da kuma bunƙasa dabarun noma mai ɗorewa a jihar Borno.
Ɗaya daga cikin fannonin da gwamna Babagana Umara Zulum ke son ingantawa a faɗin jihar Borno shine harkokin kasuwanci, bisa ƙoƙarin farfaɗowa daga suman nan na rikice-rikice da ya addabi jihar na tsawon lokaci, wanda ya daidai da ƙoƙarin ragamar gwamnatin shi na raya tattalin arziki a jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake raba naira biliyon 1 domin bunƙasa harkokin neman taro da kwabo a ƙaramar hukumar Biu da na Hawul, tare da ƙarawa ƙananan 'yan kasuwa jari da wata naira biliyon 1 na farin kuɗi a matsayin tallafi sakamakon rashin zaman lafiya na tsawon lokaci. Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake ginin kasuwar shanu ta Banki, wacce take ta ƙasa da ƙasa ce, domin bunƙasa tattalin arzikin al'ummar yankin. Sannan a shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum, Gwamna Zulum ya sake gina kasuwar shanu ta Gamboru tare da kafa gagarumar harkar noma a Gamboru Ngala. Alhali kuwa tuni aka zamanantar da masaukin baki na gwamnatin jihar Borno, wato State Hotel, domin bunƙasa harkar yawon buɗe ido da kuma baƙunci ga al'umma. Samar da wadatattun ababen hawa na sufuri da kuma inganta fannin zirga-zirga na daga cikin ƙudurin gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum wanda ke son bawa fifiko a jihar Borno. Domin hakan ne ma a shekarar ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake kawo sabbin motoci na sauƙaƙe wa al'umma zirga-zirga a cikin gari ta yadda kai komo zai gudana cikin aminci, domin kuwa farashi ne mai sauƙin gaske abin da al'umma ke biya a motocin, wanda hakan wani tallafi ne mai zaman kanshi ke ba da damar rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi, wanda a halin yanzu zirga-zirgar al'umma da jigilar kayayyaki sai dai a ce madalla. Ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da kimanin
It was first of its kind.
Wannan ne karo na farko a Najeriya inda Farfesa Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da wannan motar a jihar Borno. Bugu da ƙari, an ƙara motoci 60 masu irin wannan fasaha zuwa cikin rundunar.
Were also added.
Ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da kimanin injinan wuta na transformer guda 14 a mabambantan wurare domin bunƙasa hasken wutar lantarki da ma alfanunta tare da haɓaka tattalin arzikin al'umma a faɗin jihar Borno. Sannan ragamar gwamnatin ta shiga hidimar saka sola a madadin yin amfani da mai na gas ga mafi yawan yankunan cikin birni domin samun sauƙi ga kashe kuɗi mai yawa a fannin man gas. Sannan kuma hasken na da manufar sauƙaƙe zirga-zirga har ila yau da kuma tabbatar da tsaro. Ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta fito da garin Bama Fes ta yadda a halin yanzu suke more wutar lantarki da ta ɗauki tsawon lokaci babu ita a yankin, sannan kuma ta zama wata kafa ta bunƙasa tattalin arzikin al'umman yankin da ma na jihar a faɗaɗe. Sannan kuma aiki na ci gaba ta yadda ƙaramar hukumar Gwoza da Monguno da ƙaramar hukumar Dikwa da Magumeri da Gubio da dai sauransu su ma za su samu isuwa ga wannan hasken wuta na lantarki da sannu a hankali.
Ina fatan ana ba ku kayan nan a farashi mai rangwame kuma suna samuwa yadda ya kamata. Za mu ci gaba da kawo tsarin na'urorin hasken rana a nan gaba, insha Allahu.
Nan ga fannin noma kuwa, al'amarin a bayyane yake, duba da yadda ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta mai da hankali wajen ganin cewa abinci ya wadatu a faɗin jihar Borno ta hanyar komawa ga gonaki sakamakon samuwar zaman lafiya. A shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, gwamna Babagana Umara Zulum ya samar da ton kimanin 28 na iri da sinadarin kemikal na noma da buhun taki na zamani guda 54,000 domin tallafawa ga manoma wajen ganin cewa harkar ta inganta a faɗin jihar Borno. Hakanan kuma Farfesa Babagana Umara Zulum ya samar da kayayyakin noma daban-daban guda 351 da suka haɗa da butocin noma da sola mai ƙarfin lamba 1,750 da buhun taki na zamani 4,000, aka raba su ga manoma a ƙaramar hukumar Bama da Konduga.
Kǝre bere bare bilai samturo kashi.
Matuƙar kuna da niyyar zuba jari a ɓangaren noman ban ruwa da na damina, insha Allahu gwamnatin jihar Borno za ta ci gaba da goyon bayan ku. Mun ƙudiri aniyar ƙara yankunan da za mu noma a shekarar gaba da kusan kashi 100 cikin 100, insha Allahu.
Kasancewar shi farfesa a fannin ilimin noma, gwamna Babagana Umara Zulum ya samar da mabambantan kayayyakin aiki a fannin noma, sannan kuma ya ƙaddamar da shirye-shirye waɗanda idanuwa suka shaida a fannin na noma a faɗin jihar Borno, wanda daga ciki akwai shirin noman ranin nan na Gamboru don farfaɗo da aikin nan na eka 1,000 a Baga tare da injin sola mai ƙarfin KVA 550 ko kuma 5,050. Ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da shirin nan na Firgi eka 10,000 tare da rabawa manoma 35,000 iri da sinadarin kemikal ɗin noma a ƙananan hukumomi da suka haɗa da Ngala, Kala Balge, Dikwa, Marte, Bama, Jere da kuma Gwoza da Mafa.
Amfanin gona mai yawa da wannan iri ke bayarwa zai tabbatar da wadatar abinci a cikin al'umma.
Ba dǝ maya zau sodo sǝdǝ. Awo doro dai gwamna andero lartǝ cidi Mamuriyen andero sǝnna dǝ.
Tallafin Gwamna Zulum ga al'ummar Magumeri abin mamaki ne, ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi.
Don awo wazǝna awo dono kawu ngawailan tǝmayena tǝmayena tǝdino tǝmayena kada tǝdin kuma baranzǝ gwamnai kǝshezǝ ala fandena dena.
Haka zalika, ragamar gwamnatin ta Farfesa Babagana Umara Zulum ta kafa gonakin noma na zamani domin noma gurjiya, rogo, gyaɗa da masara a ƙananan hukumomin da suka haɗa da ƙaramar hukumar Baga, Gubio, Gajiram, Bama, Biu, Magumeri da Damboa, tare da ƙarin raba kayayyakin abincin dabbobin gida ga masu harkar. A shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, babu shakka noma ta samu ingantacciyar kulawa, yadda jihar ta himmatu a wannan fanni da ya kasance babban burin ragamar shine ganin komawar kaso mafi rinjaye harkar ta noma a faɗin jihar Borno. Biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da ma'aikatar raya harkokin kiwon dabbobin gida domin bawa fannin muhimmanci kuma tallafawa ga kiwon na dabbobin gida a faɗin jihar ta Borno, ta yadda har ma an samar da cibiyar kiwon a garin nan. Gwamnatin jihar Borno tare da ƙawancen gwamnatin tarayya ta gina gagarumin wajen kiwo a ƙaramar hukumar Kukawa da ke tsakiyar ta jihar Borno.
I have witnessed something I have never seen in our country.
Na shaida wani abin al'ajabi da ban taɓa gani ba a wannan ƙasa. Mun ga yau hangen nesa na jagora, ƙwazo da sadaukar da kai ga abin da zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da inganta rayuwar jama'a.
Livelihoods of our people and provide employment for our citizens.
Wajen kiwon da ya ƙunshi abubuwan da suka haɗa da matatsar madarar shanu da kuma asibitin kulawa da lafiyar dabbobin da makarantar koyar da yaran masu kulawa da dabbobin da cibiyar koyon sana'o'i da kuma gidajen zama kimanin 461 na masu kulawa da dabbobin da ma wajen tsaro. Gashi kuma aka lailaye tituna aka ƙawata ta da hasken sola.
I wholeheartedly congratulate and commend His Excellency.
Ina taya mai girma gwamna murna da yabawa bisa wannan babban aiki wanda ba zai amfani jihar Borno kawai ba, har da Najeriya baki ɗaya. Ƙaddamar da wannan matsugunin yana jaddada ƙudurin gwamnati na inganta harkar kiwo. Wannan gidan kiwo ba kawai wurin zama ba ne, alamar juriya, alamar ci gaba, gaskiya da adalci.
A symbol of progress, fairness and justice.
Hakanan dai ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da irin wannan cibiyar kiwon dabbobi a Rumirgo da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a kudancin jihar Borno, ga kuma ƙarin ɗaya a Gubio da ke arewacin jihar. Kazalika ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da cibiyar kulawa da sha'anin na noma da na kiwo a Gamboru.
Maganar tsaftataccen ruwan sha kuwa a jihar Borno wannan tsohon labari ne, duba da yadda gwamna Babagana Umara Zulum tuntuni ya samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar shi, wanda ba ma ga iya bil'adama kaɗai ba, hatta dabbobi da ake kiwo sun rabauta da samun wadataccen ruwan sha kuma tsaftatacce a faɗin jihar Borno. Ta yadda a shekara ta biyun karo na biyun mulkin gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara tona mashayun ruwa guda 45 a faɗin jihar ta Borno tare da tankunan ruwa da kuma isarwa ga gidajen al'umma ta hanyar famfo. Hakanan kuma ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum a shekara ta biyu ragamar gwamnatin tashi ya kuma yi ayyuka na ruwa guda biyar a wuraren da suka haɗa da Garannam, curin gidaje na Mai Mala Buni, Malumari, Zannari da kuma Shokari, tare da isar da ruwan ga gidajen al'umma ta hanyar famfo. Har ila yau ga kuma manyan bohola guda biyu a tashar lantarki ta iskar gas da ke cikin birnin Maidugurin jihar Borno, wato MEPP. Ko da yake an samu gamuwa da wahalar rashin ruwa a wasu yankuna na jihar sakamakon ambaliyar ruwan da ta afku na 10 ga watan Satumba shekarar 2024 a cikin birnin Maiduguri da kewaye, sai dai duk da haka ragamar gwamnatin ta Farfesa Babagana Umara Zulum na ci gaba da aiki tuƙuru wajen ganin an samu mafita ga wannan matsalar ta yadda zai zama ruwan sha ya dawo ga al'umma. Kazalika fannin da ke da alaƙa da samar da ruwan sha na gwamnatin ya samar da mashayin ruwa masu amfani da hasken rana da ma inji na mai kimanin guda 213 a wurare 10 da suka haɗa da birnin Maiduguri wato MMC, Jere da kuma Konduga da Marte, Nganzai, Gubio, Abadam, Kaga da Mafa da kuma Bama.
Muna godiya Allah, muna godiya gwamnatin nan, gwamnatin Professor Babagana Umara Zulum. Dan mun zo nan anguwan 1982 da muna enjoy wannan ruwan, wataran generator a kunna, wataran ba za a kunna ba. Tunda aka yi fixing wannan solar nan, alhamdulillah, ruwa is stable koyaushe, kowane anguwa ruwa yana tafiya. Babu da za mu ce Allah ya mishi. Dan this is not the first time da yake wannan abun, a ko ina yana yi.
Askirnyana gwamna Babagana Zulum dǝ.
Tun da aka saka kayan aikin hasken rana, ba mu sake fuskantar ƙarancin ruwa ba.
Alhamdulillah. Ala sha kolzǝ.
Kana ragamar gwamnatin ta samar da sinadarin kemikal da injina masu amfani da mai na gas da kuma masu amfani da hasken rana, duk don ganin cewa tsaftataccen ruwa ya wadaci al'umma, musamman ma a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Kulawa da sha'anin harkokin muhalli da inganta shi da kuma kawo ƙarshen ɗumamar yanayi a faɗin jihar Borno na daga cikin abubuwan da ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta mai da hankali a kai, yadda a shekara ta biyu ragamar gwamnatin na Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, gwamnatin tashi ta kawo tsarin hana sare bishiyoyi a cikin al'umma. Sakamakon yin hakan yakan haifar da ɗumamar yanayi, wato tsarin nan na afforestation, tare da kafa wannan ta hukumar nan wato ta kyakkyawar duniya, Great Green Wall, wajen tabbatar da cewa wannan shiri na dashen bishiyoyi ya cimma matsaya a faɗin jihar ta Borno, wanda tuni aka dasa itatuwa na filin da ya kai kimanin eka 141 a ƙaramar hukumar Konduga da birnin Maiduguri. Sannan kuma aka samar da makamashi na iskar gas kimanin curi 500 mai cin kilomita 12.5 domin yin amfani da shi a madadin itace, wanda aka tallafawa kimanin magidanta 10,000 da shi. Har ila yau ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da hanyar wucewar ruwa mai tsawon kilomita 6.950 da kuma kwalbati mai mita 28 a cikin asibitin koyarwa na Jami'ar Sir Kashim Ibrahim da ke cikin birnin Maiduguri domin gudanuwar ruwa cikin aminci a asibitin. Har ila yau bincike ya nuna cewa ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar da hanyar wucewar ruwa mai tsawon kilomita 1.657 a wurare biyar a cikin birnin Maiduguri da kuma ƙarin hanyar wucewar ruwa mai tsawon kilomita 3.5 a Ngamdu, kana da kuma wata ɗaya mai tsawon kilomita 1.5 a garin Uba domin kulawa da magance matsalar ambaliyar ruwa da girgizar ƙasa a garin na Uba da Ngamdu. Sannan gwamnatin ta Farfesa Babagana Umara Zulum ta tabbatar da samar da kimanin iri 5,000 na hidimar shukan kawar da ɗumamar yanayi a faɗin jihar ta Borno.
His Excellency Professor Babagana Umara Zulum is the first person to establish the agency.
Mai girma Farfesa Babagana Umara Zulum shi ne mutum na farko da ya kafa hukumar kula da koren duniya, wato Great Green Wall, a Najeriya. Wannan babbar nasara ce. Yana da hangen nesa akan batun muhalli kuma yana aiki da yarjejeniyar Kyoto da ta Paris don daƙile sauyin yanayi da kuma yaƙi da kwararowar hamada.
Combat desertification.
Shirin nan na bayan farfadowa daga tashe-tashen hankula, shirin da gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta samar domin farfado da jihar Borno, a halin yanzu ya maido da 'yan hijira kimanin 7,790 daga Baga Sola a ƙasar Chadi zuwa ƙaramar hukumar Kukawa, ga kuma wasu 15,000 daban daga ƙasar Nijar zuwa ƙaramar hukumar Abadam.
This project signifies our commitment to resettling our people.
Wannan aiki yana nuna ƙudurinmu na sake dawo da jama'a zuwa garuruwansu na asali ƙarƙashin tsarin farfaɗo da jihar Borno. Haka kuma yana samar da mafita mai ɗorewa ga batun gudun hijira. Mun samu gagarumar nasara wajen samar da matsuguni masu kyau.
And critical infrastructure to all resettled communities in northern and southern Borno State, as well as Borno Central.
Bisa ƙoƙarin cimma manufar shirin na farfadowa daga tashe-tashen hankula, ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta gina curin gidaje 500 domin rabawa ga kowane ɗaya daga cikin magidantan da suka yi hijira a Mayanti da Dara Jamel, tare da ƙarin wasu mafaka guda 1,000 da aka bawa waɗanda suka yi hijirar har ila yau a Gwaneri, Mayanti, Dara Jamel, duk a ƙaramar hukumar Bama da Marte da kuma Kwaibe. Hakanan kuma gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta gina curin gidaje 500 a Tarmuwa tare da sake ginin wasu 300 da suke nan tun asali, sannan kuma ta gina wasu 500 masu ɗakuna bibbiyu da kuma makaranta, kana da wasu 500 ɗin a garuruwan Wala da Yinaku a ƙaramar hukumar Gwoza. Sannan ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta gina gidaje 450 tare da maida makarantar Taradan zuwa cibiyar koyar da sana'o'i a garin Banki.
Alhamdulillah, bara gwamna, alhamdulillah, askirnyena kuna.
Muna miƙa godiya ga Gwamna Zulum bisa dawo da mu gidajen kakanninmu bayan kusan shekaru 10 muna zaman gudun hijira. Yanzu mun sake zama lafiya a garuruwanmu, mun koma noma da sauran hanyoyin samun abin rayuwa.
Kallo karangite fandena kuma da askira ya gade gulte ba.
Askirnyena gwamna Borno.
Muna matuƙar godiya ga gwamnatin wannan jiha saboda samar da wannan matsuguni. Yanzu muna zaune tare da danginmu cikin kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ɗaukaka da darajar gwamna bisa dukkan alheri da ya yi mana.
Gaskiya da adalci da nagartacciyar gwamnati a jihar Borno babu shakka sun sauya fasalin tsarin tafiyantar da gwamnati wajen yi wa al'umma ayyukan da suka dace da kuma ba wa 'yan jihar daman shan romon dimokuraɗiyya, wanda ya daidai da shirin nan na gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum kan samar da ci gaban shekaru 25 da kuma hanyoyin nan na kai gaci guda 10. Bincike ya nuna ƙarara cewa ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta sauya fasalin jagorancin gwamnati ga al'ummar jihar Borno, wanda hakan ya haifar da ɗa mai ido a zahiri, wanda aka kwashi tsawon lokaci a jihar ba tare da hakan ba, sai a cikin ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ne hakan ya samu. Babu shakka yanayin tafiyantar da ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ya zamo abin kwatance a ciki da wajen jihar Borno, sannan kuma ya zamo abin a yaba mashi a faɗin duniya, duba da yadda ya himmatu yake kuma yi a aikace ƙoƙarin ganin al'ummar shi ta zamo ta daban ta hanyar samar masu da abubuwan da rayuwa ke da buƙata, wanzar da kyawawan manufofi da shirye-shirye ga al'ummar jihar Borno.
He has also been very much focusing, especially like
Mulki a ƙarƙashin Gwamna Zulum bai bar kowa a baya ba. A cikin shekarar da ta gabata, kasafin kuɗin shekarar 2025 ya kasance na farfadowa, inda aka fi mayar da hankali kan wuraren da aka fi shan wahala, musamman ta fuskar rashin tsaro. Mai girma gwamna ya tabbatar da cewa duk wanda ya yarda da kansa ya koma gidansa na asali, ana tallafa masa da gida, jari, iri da sauran abubuwan more rayuwa. A cikin watanni 4 da suka gabata, an dawo da adadi mai yawa na 'yan jihar daga wajen tafkin Chadi bisa buƙatarsu. Wannan dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin dawo da martabar waɗanda suka kwashe
His Excellency was able to return back from Chad a sizable number of Borno indigenes on their request.
Ma'aikatan gwamnati wasu na musamman ne da ke ba da gudunmawa kuma ke taka rawar gani wajen cimma manufofin gwamnati. Hakan ne ma ya sa Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi hoɓɓasa don ganin cewa sun kai ga cimma burikansu da kuma shiga cikin lamarinsu domin tabbatar musu da kyautatawa wajen ganin cewa sun yi aiki na ƙwarai. Wanda har ma ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta shirya masu tarurruka na ba da horo da dama, ba ma a lokaci ɗaya kaɗai ba, don ganin cewa sun yi aikin da ya dace wajen cimma manufofin gwamnatin, kama daga ƙaramin ofishi har zuwa babban ofishi.
Bincike ya tabbatar da cewa rankatakaf ɗin sakatarorin dindindin masu murabus na jihar Borno da ma wani sashi mai girma na ma'aikatan jihar masu murabus sun samu kuɗin garatutunsu a hannu, yadda gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta cire zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 5 da miliyan 999 da naira 999,900 da naira 998 domin a biya su. Har ila yau kuma ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta amince da cire kuɗi kimanin naira miliyan 200 kowane wata domin a riƙa biyan masu garatutin, ganin cewa an kula da rayuwarsu.
The desire of His Excellency
Burin Gwamna Zulum shi ne ya bar ma'aikatar gwamnati cikin ƙarfi da inganci fiye da yadda ya same ta, fiye da yadda ya same ta. Saboda haka jin daɗin ma'aikata ba a bar shi a baya ba. Gwamna ya taka rawar gani wajen ƙarfafa gwiwar ma'aikata. Saƙonmu ga ma'aikatan gwamnati shi ne su sake dagewa, su sadaukar da kansu, su nuna ƙwazo da amsa kulawar gwamnati da aiki mai nagarta. Dole ne a kawar da ɗabi'un kin zuwa aiki, sakaci da rashin cika nauyi. Ya kamata su koma tarihi.
Encouraged to do more for the civil servants.
Bincike ya nuna cewa a shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, Gwamna Zulum ya cire zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 10 domin tallafawa ga waɗanda ambaliyar ruwa na 10 ga watan Satumbar shekarar 2024 ya shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye, tare da sake gina babbar sakatariyar jihar Borno da ke cikin birnin Maiduguri, wanda ita ma ambaliyar ruwan ya shafe ta. Kazalika bincike ya nuna cewa a shekara ta biyu ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum karo na biyu, Gwamna Zulum ya raba kayayyakin abinci ga magidanta kimanin 673,000 da kuma farin kuɗi naira 10,000 ga iyaye mata masu ƙananan ƙarfi kimanin 173,000 a matsayin tallafi, wanda yawan kuɗin ya kama naira biliyan 1 da miliyan 730.
Gaskiya mun gode wa gwamnati a halin da muka shiga, kuma alhamdulillah an taimake mu.
Kana gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ta ɗauki 'yan ƙato da gora kimanin mutum 1,250 ta shigar da su cikin tsarin albashi domin tallafawa ga sha'anin harkokin tsaro a jihar ta Borno, wajen ganin an kawo ƙarshen ta'addanci da ya ɗauki tsawon lokaci a jihar da kuma maido da tattalin arziki a faɗin ƙasar. Babu shakka abu ne da sai dai a ce son barka a jihar Borno, wato ci gaban da ya samu da kuma nagartaccen shugabanci na Gwamna Babagana Umara Zulum da mataimakin shi Umar Usman Kadafur da ma sauran majalisar zartarwa ta jihar baki ɗaya.